اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mai girma Sarkin Sharifai, mai girma Chief Imam na jihar Hadeja gaba ɗaya, masu girma, masu sarautu daban-daban, saboda rashin lokaci ya haƙuri, ga mutane a cikin rana, dukkan manyan bayin Allah da suke wannan waje, mun san cewa abin da ya kafi girma Alƙur'ani ne. Yan uwana almajirai maza da mata da malaman yara da kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gode wa Allah da ya gwada mana wannan rana. Idan ba za a manta ba, ranar da muka zo buɗe wannan makaranta, mun faɗa shehi yana muku albishir, kuma ya ce idan kuka kula, in Allah da nan da shekara 4 yaran ku za su ma da Qur'ani. Kuma alhamdulillah, Kaugama ta zama daga cikin cika wannan, an haddace Qur'ani a shekara 4 da ɗan watanni. To wannan alhamdulillah. Muna yi wa junan mu ta'aziyya na Maulana Sheikh, wanda lallai duniyar musulunci sun yi babban asara, musamman ma'abota Alƙur'ani. Saboda haka Allah ya gafarta mana, sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin. Ina isar da saƙon khalifansa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda nake wakilinta, yana gaishe ku, yana muku fatan alkhairi, kuma yana taya yaran nan da suka samu hadda da iyayensu da sauran mutanen garin Kaugama, yana taya su murna da wannan babban falala da aka samu a wannan gari. Wannan al'amura wallahi dole mu gyara, mu gyara. Abun ya ɓata mun rai ne ma, kamar yadda liman ya faɗa. Abun kunya, mu da kanmu muke rushe addini, muke rushe mu da yaranmu, kuma yaranmu mu muke koya musu raina addini, su raina Alƙur'ani, su raina malaman Alƙur'ani, su raina duk abun Ƙur'ani. Ta yaya? An ce ana neman 500, 1000 a makarantar Alƙur'ani, gashi 3000 a tam gaba ɗaya a shekara ba 9,000 ake nema kenan ko? To dan Allah dan Annabi, 9,000 ka kasa bayarwa. Ka san me kace wa ɗanka? Ɗana, wannan abun bai da kima ne ba, shi yasa ban bayar ba. An gayyace ka makarantar Alƙur'ani, baka zo baka turo ba. Ɗanka yana kallon in aka je makarantar ma ba ka zuwa wajen malami ka ji yaya basiran ɗanka, yana fahimtar karatu ba kamar da maka zo kai ka rabu da shi ne, ka san ko ka ci ka sa makaranta, magana ta kare. Duk baka kula wannan. A'a, makaranta kamar yanzu yanda aka ce ajujuwa, gashi nan yara masha Allah tabarakallah sun samu da Qur'ani, amma ajujuwa an ce wai mutum ne guda ɗaya yayi block. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai ana neman gudumawa saboda a gina makaranta a gyara. Kar ka yi tsammani wai dole sai mai kuɗi ba, mai zuciya yake yi, ba mai kuɗi ba kawai. A'a, manzo Allah ya ce ko da rabin dabino ka gwada wa Allah, Allah ka san ban da shi, ga iya ƙarfi ka bayar, kai ma kai, kai ma kai, kai ma kai, duk zai. To ka ji wannan hannun damansa ne yaron nan, wannan wanda Allah zai tambaye ka ran lahira. Ka duba hannun hagunsa kuma yaran mako da muke sa su a makarantar zamani, ba saboda kowa ba, saboda muna jin tausayin su, kama su yi ilimi, ka su wahala, su samu abin yi. Saboda haka ne ko? To wahalan duniya ma da kasan irin ta kana tsoronta, bare wahalan lahira wanda baka sani ba. Duk wahalar kake a duniya ba cikin jahannama kake ba, amma lahira wahalar zaka yi ta amma cikin jahannama. Allah ya yi. A ce kai baka damu da lamarin ɗanka ba, kai na duniyar sai dame ka, na lahiransa ko oho. To bari ka ji, a lokacin da ake neman 9,000 a shekara, nan ana neman 50,000 karatun bokonsa. Akalla ina faɗan waɗan daidai ne a hankali, 50,000 ake nema. Ka yi budget ɗin shi a cikin abin da Allah ya baka, ka yi komai, kai hatta mai ɗauko shi daga makaranta ya dawo ka yi budget saboda ka samu mistake, saboda muhimmancinsa.
Bayan haka, wannan abin da ka gwada wa yaron, ka ce masa, "To ɗana, kaga abin da yake da muhimmanci, kaga irin kuɗin da na bayar, ka mai da hankali. Bayan haka ka sani ba ka kuɗin da ke kashe maka, a'a, kana bibiya kuma ya uwarsa ka dame da tun asuba, kai ku shirya yaron nan kuwa, maza ya su makaranta, a je musu wanka, za su bi makaranta, kasu magana kaza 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 kaza, duka kana bibiya. An gayyaci iyayen yara, ana an gayyaci yara ba su zo ba, amma na an gayyaci yara, ka ɗauki har da uwar shi kun je wajen. Me ka gaya ɗanka? Kaga abu mai muhimmanci, kaga har uwarka na kawo ta saboda a ganta. Bayan haka an zo ana neman wani donation, can an nemi donation baka bayar ba, amma na nemi donation saboda kai suna, ka ba da wasu maƙudan kuɗi. A ce ai saboda baban wani, ai ranar da aka yi kaza nan ya ba da kaza. Amma da wannan kuɗin da ka bayar a wajen, da ka bayar a wannan gefen ne, da an gina wajen aji biyu da wannan kuɗin, ko uku ma. Amma ina, kar mu yi nisa, ba na son an jawo ku da magana. Dan Allah ka gaya mu, kaga wannan yaron, in dai ka masa irin haka, wallahi sai ya karanka a wajen Allah. Ka ci amanarsa da ce ka gwada masa duniya. Kana nufin wannan yaron zai ji Qur'ani sai magana yadda ya kula Qur'ani? Zai ce Qur'anin ma da bai da wajen zama, wanda sai dai garejin mota, mota ma ta fi shi, tana da gida, sai da cire a sa shi a yi karatu a wajen ƙarƙashin bishiya. A menene sunansa? A he zorukan bayan Allah su dan bayar, kamar yadda aka fara da zore a nan. Malam, maganan faɗa kanmu gaskiya. Da irin wannan riban ne ka Allah zai taimake mu kuke ni ba mu kimanta Allah ba. Wannan rashin ba da kuɗin da ba ma kan ce wannan shi zai saurari Qur'ani. Qur'ani idan ya ce ga halal ga haramu zai kula ne? Ce ai duk wanda ma ke karatun Qur'ani rashin abun yi ne. Ba ka suke faɗa mana ba? Rashin abun yi ne yasa muke karatun Qur'anin ma. Saboda an kai mu matsayin da an gwada Qur'ani ba baki kawai ba, ko muna musulmai muka yadda haka. Da suka kawo mana makarantu suka ce shine mai kima, bayan karatun ma na zamanin daga cikin Qur'anin aka fito da shi. Ma farratna fi kitabi min shay. Malaman Qur'anin ne suka ba da wannan karatun aka fito da shi. Amma sun kawo su ce wannan makarantar kenan shine mai amfani. Muka ce gaskiyanku, muka rushe makarantar mu, muka gina nasu. Ai da wannan kuɗin da ba mu bayar ne mu da shi muka rushe makarantar mu. Saboda ba a kimanta, kai da kanka ba kimanta kayan ka ba, wa zai kimanta maka? Wannan kuma da kuɗin da muke bayar, wanda muke kulawa da shi ɗin nan, da shi aka gina su. Kenan mun rushe lahirar mu, mun gina duniya. Haka dai ko ba haka ba? Manzon Allah ne ya faɗa, ya ce mai hankali a cikin mu shine wanda yake fifita lahira akan duniya, mara hankali kuma shine mai fifita duniya akan lahira. Sai mu ga me muka yi, daga cikin masu hankalin muke ko a cikin marasa hankali? Duniya dai wucewa, an zo wucewa ne, gada ne kawai, an zo a ebi kaya ne a kai lahira. Allah ya baka iri da taki da komai akan ka shuka, zaka girba a lahira. Amma ka riƙe shuka, baka shuka ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wallahi mu mai da hankali. Wannan shi ya ja mana duk bala'in da muke ciki. Saboda me? Manzon Allah ya ce in kana so ka san kiman ka wajen Allah, ka duba kiman Allah a wajen ka. In Allah na da kima wajen ka, in ya ce ka yi kana yi, ya ce ka bari kana bari, in yana kimanta abu kana kimantawa, in yana son abu kana son abu, to in ka ga haka to kai na Allah ne. In ka ga sabanin haka, kai ba na Allah ba ne, kuma ran da za ku haɗu akwai matsala. Saboda haka jama'a, wallahi mu mai da hankali. Magana ne namu, iyaka kowa ya mai da hankali ya gani. Malaman mun nan mun kai da su kimanta Qur'ani. Ina gaya wasu wallahi shehi akan muna karatun Qur'ani, Allah min juma'a ba mu karyawa, saboda kawai bana kiman karatu. Yace ran da akwai karatu zai ba da kuɗin karyawa, ran da ba karatu iyayen mu su ba mu mata. Kuma haka ake yi, saboda zai gwada mana abinci, karatun ma ya fi mana abinci. In akwai abinci. Inna lillahi wa inna. Wallahi jama'a, bayan Allah na duk abin da suka samu albarkacin kimanta kayan Allah ne. Daga ran da muka zama ta bawa kimanta kayan Allah, wallahi ba mu da kima wajen Allah. To da haka in za mu dage, kar ka yi tsammanin wai da baka bayarwa wai kai ne ka ki, an ki ne, an ki ne. An ce kai kai lahiran, an ce abu ne mai sauƙi. Wallahi ba sauƙi. Wani lokaci wataƙila zaluncinka da cin haramu da cin kuɗin marayu da abubuwa dai na abin da Allah baya so kake yi, shi yasa ba za ka iya yi wa Allah ba. Ba za ka yi kai kanka, kanka ka yi wa rowa kanka. Akawun ɗinka na nan da BVN wanda Allah ya buɗe maka da kaiwa. To.
To idan Allah in ba kai ba, wa kai ba? Ha to, ana ce mutane su baya su baya, suna ganin kamar su kai za ka yi wa kanka ne, kuma na dole za ka je. Saboda haka wallahi mai da hankali, duniya ta kusa tashi. Saboda haka gara mutum ya yi wa kansa hisabi tun Allah bai masa ba. Manzo Allah abin da yake gaya mana kenan, ya cewa ku yi wa kanku hisabi kafin Allah ya muku hisabi. Ka dinga duba tunda ya ce maka ya ayyuhal ladina taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya kun da kai imani, ku ji tsoron Allah. Kowace rai ta riƙa sai me ta tura lahira. Dan Allah kawai ɗinmu na duniya mu iya cika shi. Account ɗin mu duniya ba wanda aka kuɗi ya ce ai account ɗina ya cika. Duniyan banza ƴar ƙarama nawa take a kayan Allah? Wannan aljanna mutum ɗaya ma tafi duniyar gaba ɗaya. To amma ka kasa cika account ɗinka na duniya, amma Allah ya buɗe maka babban account na lahira ka tura, ka kasa. Ka yi wa kanka rowa bare abun nan ba. Za ka mu yadda da Allah, ba ƙarya ba ne, lahiran nan dole za shi. Kuma babban wasiƙa shine wannan Alƙur'ani wanda Allah ya yi kowa zuwa gare shi, kamar shi kadai Allah yake magana shi. Na ba da misali yanzu, misali mai girma gwamnan Kano ko gwamnan Jigawa, tunda muna ƙasar Jigawa ne. Misali, dan Allah yanzu na a ce ya turo wasiƙa zuwa gare ka, musamman ya sa sunanka a kawo maka, aka kawo maka, kai kuma iri na ne baka iya turanci ba, kuma takardar boko da turanci aka yi ko, dan Allah zaka iya kwana baka ji abin da ke cikin wasiƙan ba? Rashin iya turanci ka zai sa ka iya haƙuri, ka jira sai ka iya turanci tukunna ka iya ka ji abin da aka faɗa. Duk inda wanda iya karanta yake sai an nemo shi, sai ya karanta maka. Menene mai girma gwamna zai baka wanda Allah bai baka fiye da shi? Duk kana cikin babar ka ya baka ido, ya baka kunne, ya baka, ya baka, ya baka. Ka zo duniya ma bai barka haka bai sa wasu bayan suna haba haba da kai, ka musu fitsari, ka musu kashi, duk da haka suna son ka. Suna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya maka sama, ya maka ƙasa kana takawa, shi ya maka rumfa. Ko rumfa za ka yi a gidanka ɗaukar ki kashewa, amma ya maka wannan rumfa, ya maka ƙasa kana takawa, amma ya zamanto shi ne za a raina lamarinsa don duniya. Wanda ba san Allah ba sun yi wa Allah tawaye, kai kuma da girma kai zaka musulunci, kai ma tawaye zaka yi wa Allah. To wannan rashin kimanta lamarinsa shine ka mai tawaye, ka kibita wani abu a kansa. Subhanallah. Saboda haka nake gaya mana halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da shi. In ba mu zo zamanin manzon Allah ba, wanda yake wakilin manzon Allah a kowane lokaci akwai wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne malamai magada annabawa. A ga me a ga in kai ba malami ba da iri na, kaga irin yadda suke rayuwa, yadda in ka bi aka ce man qallada aliman laqiya Allah salima. In ka kallada malami to zaka samu Allah lami lafiya. Saboda an ce dole, ba dole ba ne kowa sai ya zama malami, amma dai ya zama to an kimanta. Yanzu ko daga amma zuwa nasu ne dukkan mu ne muka zama fassara abin da Allah ke faɗa, kuma wasiƙa ne daga Allah. Kamar yadda na faɗa yanzu, mai girma gwamna gari kana nufi kenan abin da zai baka wanda bai da aljanna bai da wuta, abin da zai baka da bai wuce a ya baka advisor, ya baka wane ne, ya baka taki, ya tsora wasu al'umma ƙarƙashin ka, amma ya zama to kiman shi yafi na Allah. A kula jama'a, duniya ne fa, saboda son duniyar mu ne. Allah ya ce inna haula'i yuhibbuna al-ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqilan nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na badalna amsalahum tabdila inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Saboda haka Allah nan shine tuntune. In za mu gyara, mu gyara. Wannan musibu da muke gani ba wanda zai ɗauki mana sai shi. Kuma dama ya ce yana faɗan cewa ya cewa idan muka canja, wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk musibar da kuka kaku kan kaɗo da hannu. To da kwanakin baya ba koran almajira ke ba, har abun ya kai waɗansu laifin su ne su yi sai abun, amma ya zama to saboda hankalin su na tashi su da kansu, saboda akwai haƙƙin su a hannunsu. Saboda haka sai ya zama to ana koran su, wanda iyalan Allah ne, Allah ta iyalansa, amma yanzu suna bin renawa. Wallahi mun tsumu kuka da kanmu. Saboda haka gashi aka kwakwashe wannan malaman wanda Allah ya kalle su ji kunya ba zai mana wani azaba. Saboda haka a kiyaye, wani mu gyara, mu ji me suka gaya mana. Su ne suka san hanyar Allah. Jama'an Annabi Yunusa su kaɗai ne wanda har an zo da azaba za musu, Allah ya ɗauke. Saboda me? Sun yi shawarar malaman su. Da aka ce ga azaba, Annabi Yunusa ya tafi ba gan shi ba, ana neman ya aka ja wajen malamai, yaya, me za mu yi? Suka ba da shawara, ga yanda za yi.
Ana bin shawararsu kuma Allah ya ɗauki bala'i. Saboda haka mu mai da hankali, mu gyara. Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya baku alama gari ko ga suna kulawa, ba da ku nake yi ba. Kawai saboda tun da dai gashi an samu haddan Qur'ani a lokacin, to da kila ko malaman da suka fi juriya ko yaya dai ban sani. Saboda haka dai a gyara. Wannan shine abun da ke cimar to a ƙwarya. Ba kar mu yadda mu bibita wani abu akan na Allah. Wannan shine wallahi ba mu shirya mu yi tawaye wa Allah to da ba mu da komai. Kuma Allah na kallon mu, yana kallon mu, yana jira zaka zo. Inna rabbaka labil mirsad. Saboda haka ya gaya mana, ya bar mana wa'azi guda biyu. Ɗaya na magana baya shiru, shine Alqur'ani ne wanda ce wasiƙa ne zuwa gare kowa. Allah ya dukkan bayanan da ya kamata yayi, ya yi Alqur'ani. Shi magana ke wannan jama'a zo tafi, ya gaya musu wannan ma zai samu abin da za mu. To yau mu ne muke fada, mu ne muke karaga, mu muke filin daga. Wanda suke da rai yanzu Qur'ani da shi da suke baya shiru, zai gaya maka duk wani abu. Na biyu kuma shine mutuwa, shi ma wa'azi ne, shi ko shiru yake da shi yake magana, shi shirun da sai shi magana. To kaga an ɗauki ɗan jinjiri, an ɗauki yaro, a gwada maka a kowane lokaci kana daidai a ɗauke ka. Kaga an ɗauki mara lafiya, an ɗauki mai lafiya. Saboda aka baka da naka. Sai kai ko ɗauko gawa muka za mu je makabarta, abinda tafiyar mu yake faɗa ba yana kan abin da ba shi ya ce saura ni, saura kai, saura kai, saura ni, saura mu, saura mu, saura mu. Kai ana gaya maka sai ga haka, gobe fa kai ne akan makaran nan, gobe fa kai ne. Me ka shirya? Me ka shirya? A je a za a sa shi, in aka zo aka sa shi a kabari, me abin da zai fara? Maran maganan nan shi zai magana, ce ya kuka yi da mai maganan nan wanda baya shiru? Shine Alqur'ani da ya ce kai kai, da ya ce ka bari ka bari, da ya baka shawara kai abin da ya kamata, da ya ka ɗauki wa'azin da ya maka ya ɗauki. In kai haka to ka huta, kai da abin da baka so Allah ya raba ku har abada, kai da abin da kake so kuma Allah ya haɗa ku har abada, har abin da baka sani ba. Idan kuma ka samu akasi, da ya ce kai baka yi ba, da ya ce ka bari baka bari ba, saboda haka da ya ce baka bari ba, to fa kai da abin da baka so Allah ya haɗa ku, kai abin da kake so Allah ya raba. Saboda haka mu kiyaye, mu gyara, Allah ya gyara mana. Yara ku je karatu, za mu ja muku baki, ku ja wannan karatu za yi na cewa kun sauka kenan. Saboda kowa ya buɗe Amanar Rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
لا نفرق بين أحد من رسله.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
وقالوا سمعنا وأطعنا.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.